Malami na yara cikin malaman Ahlus Sunna, an je an jawo ɗan shi, zo kai mana tafsiri, ya ce bai iya ba. Ca ya za ka ce baka iya ba? Kai ka je ka shirya ka zo kai tafsiri. Ya ce bai iya ba, amma ya je ya shirya. Da haka suka bi suka karya mana kujera Abubakar Gumi. Garin Tsafe aka tafi aka yi wa'azi, har wani yana jan aya Suratul Baqara yana kuka, walahu dhurriyyatun du'afa, yi mata muguwar fassara akan Malam Abubakar Gumi, wai saboda yana da zurriya masu rauni, saboda haka shikenan lallai lallai sai an naɗa musu Dr. Ahmad, tunda abin ai kujerar baban shi ce. To shi ko Malam Abubakar Gumi kujerar wani baban nashi ya hau? So ya kamata ku gane haka, 'yan ɗariƙa su daina ruɗa ku. Mu addininmu daban, na 'yan ɗariƙa daban, tsarinmu daban, tsarin 'yan ɗariƙa daban. So da haka su gado ne ilimi a wurinsu, shikenan su yi gado. Mu kuma fa ba gado ba ce, ƙwarewa ce. Don haka in ubanka malami ne, kana sha'awar ka hau kujerar, eto ka yi karatu aƙalla aƙalla irin na ubanka. Amma duk ɗan da ya zama karatun shi daidai da na uban shi ne, bai kamata mu ɗora shi akan kujeranmu ba, saboda so muke mu ci gaba. Don me so muke mu zauna irin zamanin da muka zauna da mahaifinka? A'a, so muke wane ne ya fi malam wane karatu, shi za a ɗauko a sa. Shi sa a wannan lokaci ba wanda ya dace daga cikin waɗanda suka shiga takara, wai an mai da kujera Abubakar Gumi ta zama takara saboda son zuciya. Malam Jafar ya shiga, amma saboda shi baban shi ba malami bane, sai aka ce a'a, ga ɗan shi, shi ya dace. Amma ɗan soko ne, ko Nahawul Wadi na ɗaya bai iya ba. Nahawul Wadi na ɗaya, albustanu jamilun, mubtada da habari duka bai iya su ba. Me ake yi wa maf'ulu bihi? Me ake wa fa'ili? Menene bambancin mubtada da khabari? Menene bambancin mudafun da mudafun ilaihi? Bai sani ba. Soko mashirmanci aka ɗauko ya wargaza kowa. A lokacin ne za ka gane rashin wayewar malamanmu na ahli sunna. Lokacin kuma sai suka koma wai suna faɗa da shi. Har nan Zariya suka zo suna tarurruka. Ɗayansu yana cewa, kaga ɗan iskan yaro, ashe ruwan zafi muka ɗibo muka watsa kanmu. Kaga ashe da da suke wannan abun ba su ma san shi ba. Mafi yawancin mu haka muke a Najeriya. Da zarar mun ga mutum sai mu ta rawar jiki, mu ta tsima. Daga ina ya zo? Me ya zo da shi? Ya yake? Yaya al'amarin shi? Me ya baro can baya? Duk ba ma bincike. A ya zo dai kaza, shikenan. Saboda haka kullum sai an sha mu tukuna sannan muke faɗaka. Ba ma pro, ba ma ɗaukan mataki kafin matsala ta faru. Sai matsala ta faru sai kuma mu ɗauki matakin ta ko to ran da za ta sake faruwa ba irin ta ce za ta faru ba kuma.